Akram Production.
Ki yarda da soyayya ta gare ki na dinga yaban ki ya Zara mama. Yarda da soyayya ta gare ki na dinga yaban ki ya Zara mama. Bi ismika ya Ubangijin kowa Allah mai cikakkiyar iko, kake ta sarrafin komai ai sarka kaso rana sai ta sauko. Hakanan kake Ubangiji na al'amarin ka ba a matsaiko, ka ba harshen kudura in farta yabo wurin Zara mama. Yarda da soyayya ta gare ki na dinga yaban ki ya Zara mama. A ko da yaushe na sani Allah ba ka rabo da yi salati, adadin da kullum kake yi ka daɗa yawansa kowanne minti. Ga wanda ka naɗa wa sunayenka na biya abadu zati, don girmansa Allah a fasa zuciya a cire min musuma. Ya Rabbi sa salatin ya daɗa tabbata ga duk ahalinsa, hasken salatin ya samu isa har ga dukkan sahabbansa. Yadda Shehu Tijjani yake za a bar shi ba bukatun ya gasa, da barhama nake ado gausullahi Shehul Islama. Tafiyar da babu fashi a cikin ta zaman baya bai hana ta, hadarin gabas alamar zuba da ruwa tukwicin yabo kyauta. Shehu Wali mai yarwa gwarzon namiji da karuhi ya daidaita, Maulaya Shehu Suleiman riko da kai ba a yin nadama. Salamu alaiki bintin lada har tsantsar sirrin ma'aiki, bakonki ne ya zo gidanki umma ki sani ki min masauki. Wutar san ki ke ruruwa a zuci wani sayin sai ka ce yaki, ya zara ki min doki gana hali ke nake nema. Yarda da soyayya ta gare ki na dinga yaban ki ya Zara mama. Ce na zo Ummul Hassanaini, ba wata buƙata gare ni, sai dai muradi na samun yardar ki ya zama ta mamaye ni. Ki karan zunzurutun ƙaunar ki a zuciyata ta kama, ina san ki umma. A halarar Muhammadiyya ta ko ina ke ƙofar shiga ce, da izinin ki karɓuwa ke samun gurbi ta gaban kwatance. Dukkanin lissafin rijalu ya tafi ne akan gane ke ce, tafiya ake yi cikin kitarar da gari bara na racin ma. Yarda da soyayya ta gare ki na dinga yaban ki ya Zara mama. Ya ainihin sirrin Nabi Umar Shirafa kowa kasanki, matar Aliyu yar manzan Allah ba kamar ahalinki. A bisan gadon jarabawa ke ɗaya ce kika kwashe maki, kowa gaban ki ɗan koyo ne babu gwani bayan ki Halima. Nurin da ke haske kulliya babu ranar dakatawa, duban kike kawo da kuncin ƙauna lokacin tsanantawa. In tafakkuri a cikin ki yake saro ya kamar musawa, natsuwa ta zo mu yi munajati ciwon san ki sai ya fama. A duka kaunu san ba kamar ki, kice kaɗai Allah ya gaishe ki. Da irin sifar bayyana kyasashen nuna ƙarfin sarki, kowa ya zo ki ya tadda ya kasta kai ya sama abin nema.
Gane yadda matsayin ki yake sifa a siffanta, ganin ta ne take sa shakkan ita ce ko babanta. Farin cikin tana tare da farin cikinsa ta yi za ya ji ta. Ta fito daga tsokar jikin ma'aiki, na shaida ba kamar ta. Yarda da soyayya ta gare ki na dinga yaban ki ya Zara mama. Khairun nisa'il alami na cikar kamala da zati. Tafiyar da mu bai kama da gudun doki ko da akan titi. Kin yi rata ga dukkanin mata a sifa da daɗukan sauti. An bar gani ba ya ji bai jiyo bayan ba ce ki ba umma. Tsarin halittar ki ta yi daban a gaban daban zulmunira. Kyawun hali, tausayi ta ko'ina ba kya da tsara. A zamantakewar gidanki ba sai gumi bare a kai kara. Haifar Khadija rainan manzan Allah, hannuna ki kama. Sarauniya a fadar ma'aiki, ba a shiga sai da lamuninki. Tafiyar kafa dole babar na ki fashin maza ta yaƙi. Yardar ki ce sa halewar shiga cikin matakin karama. Ke ce cikin tunanina, ki zamo cikin mafarkina. Yardar ki ne kuzarina, lamunin ki ne tafina, farin cikin ki ne abin sona. Kanki na ba da rayuwana, ƙaunar ki tara raina. Ya zan yi ne ni da kaina, ki ce na zo ya Zara mama, ce na zo ya Zara mama, ya Zara mama. Ina son ki umma, ni na son ki umma. Ciwon da ke damuwa ta a zuciya yake min azabta. In samu tabbacin kin karɓe na gunki ne maganinta. Umma na sani kina da tausayin bayi, gane ban da gata. A san ki kar amurata, a ƙarami kake nake nema. Na san ki umma. Ki yarda da soyayya ta gare ki na dinga yaban ki ya Zara mama. Yarda da soyayya ta gare ki na dinga yaban ki ya Zara mama.